وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun da muke yi na littafin Misbahus Salik cikin fiƙihun mazhaban Malikiya. Mun tsaya a babu usulid dini wa ma yajibu alal mukallaf, wato za mu tashi a nan babu usulid dini, babin da yake bayani akan asalin addini. In an ce usuluddin shine abin da ya shafi aqida, wato abin da ya shafi tauhidi. Duk wani abu da za a gaya maka a addini, in ba abin da ya shafi aqida ba ne, to reshe ne na aƙida ɗin. Aƙidan ita ce asali, don in bata samu zama ba, to kuma sauran abubuwa ba za su samu gurbin zama ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaman da ya a Makka shekara 13 duk yana tabbatar da aƙida ne. A cikin shari'o'i sallah ne kawai aka wajabta, wato yana garin Makka, amma ya tsaya ne ya tabbatar da tauhidi, ya gyara wa al'umma imaninsu. Hakanan dukkan ayoyin da suka sauka suna bayani akan tauhidi ko ba da ƙissoshi na annabawan da suka gabata da al'ummatansu, don ya sa mutum ya yi imani ko ya tabbatar masa da imaninsa. To malamin fikihu galibi magabata sukan, idan sun yi littafin fikihu kuma sukan masa shimfiɗa da abin da ya shafi aƙida, sai an ma bayanin aƙida sannan a shiga fikihu ɗin. To wayanda suka yi talifi akan aƙida kawai za ka samu a cikin mazhabobi ba su da yawa, musamman abin da ya shafi mazhaban Malikiya. To amma akan yi shimfiɗa da wato ainihin aƙida ɗin kafin a yi bayanin fiƙihu ɗin. Shi wannan mai Misbahu Salik ya yi haka nan, Ibn Rushd a manzumarsa ya yi, da kuma Ibn Ashir da ainihin mai Risala. Shi mai Iziya a can ƙarshe je ya sa aƙida ɗin. To amma dukkanin waɗanda suka yi talifi ko kuma suka yi sa aƙida a cikin littattafan fiƙihu na mazhaban Malikiya, babu wanda aƙida ce 100% ta Ahlus Sunna sai Risala, wato Risalan Ibn Abi Zaid Alqirawani, saboda daɗaɗɗen malami ne, shekara 1000 da wani abu da rasuwansa, lokacin ba gurɓata abubuwan da yawa ba. To amma sauran akwai abubuwa da yawa, ko kuma galibin sa aqidan Ahlus Sunna ne, amma akwai abubuwan da ake samu kuma wanda yana sabawa Ahlus Sunna ne, wato an gina ne akan aqidan Asha'ira, aqidan Ash'ariya, Abul Hasan al-Ash'ari. Shi kuma Abul Hasan al-Ash'ari da yana mazhaban Mu'tazila ne, sai ya fahimci suna bata, sai ya bar wannan mazhaban, sai ya dawo mazhaban Kullabiya, wani malamin sa. Ya fita daga Mu'tazila amma bai shiga aqidan Ahlus Sunna gaba ɗaya ba, sai ya tsaya tsaka-tsaki, ita ce aqidan Ash'ariya. To aqidan Ash'ariya da Maturidiyya su ne suka fi kusa da aqidan Ahlus Sunna. Galibi abin da suke da suka kawo aqidan su ya dace da Ahlus Sunna, sai wasu abubuwa wanda ba za a rasa ba. To sai yake wannan mazhaba ta Kullabiya, shi sai ta shahara da sunansa fiye da sunan malaminsa din, shine Ash'ariya, ake cewa aqidan Ash'ariya. Misali Ibnu Ashir yana cewa fi aqdi Ash'ari wa fiqhi Maliki wa fi tariqati al-Junayd Saliki. Shi ma wannan za mu zo inda ya faɗi haka. To daga baya tafiya na tafiya sai gano akwai matsaloli a abin nan a mazhaban Kullabiya ta aqida, sai kuma ya bar wannan mazhaba din ya dawo mazhaban Ahlus Sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai wallafa wani littafin sa Al-Ibana an Usulid Diyana. Wannan ya bayyana cewa ya bar dukkan wayancan mazhabobin, yanzu ya dawo aqida wato ta Ahlus Sunna, ita ce aqidan Imam Ahmad. Ya nassanta cewa ya dawo akan aqidan Imam Ahmad, wato a babin tauhidi da babin aqida. Shi kuma Imam Ahmad babu saɓani a tsakaninsa da al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam wato Ash-Shafi'i, dukkaninsu aqidansu iri ɗaya ne, babu bambanci a babin aqida, a fiqihu ne suka saba. To in kaga wani abu a cikin littattafan fiqihun wayannan mazhabobi guda huɗu, mazhaban Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, wani abu da ya saba wa aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, to.
To ba su wa'annan shugabannin mazhaban ba ne suka sa su ko suka sa wa'annan abubuwan ba, a'a, wani ne ya shigar da irin wa'annan aqidan a cikin littattafan mazhaban su, saboda inda yake rayuwa irin wannan mazhaban ake a aqida, duk da cewa a fiqh kuma ga irin mazhaban da ake yi. To galibi sai ake samun waɗanda suke bin wa'annan mazhabobin da yawansu in ba magabata ba, sai ka samu kuma aqidan da suke bi tana sabawa aqidan shugabannin mazhaba din. Sai ga mutum yana mazhaban Shafi'iyya, aqidansa kuma ba irin ta Imam Shafi'i ba. Yana mazhaban Hanbaliya, aqidansa kuma ba ta irin ta Imam Ahmad ba. Yana mazhaban Hanafiya, aqidansa ba irin ta Imam Abu Hanifa ba. Yana Malikiya, aqidansa ba irin ta al-Imam Malik ba. Amma dukkaninsu gaba ɗayansu mazhaban su iri ɗaya ne, ita ce mazhaban wato Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa Sheikhul Islam Taymiyya da aka tambaye shi dangane da aqidansa bayan yayi bayani, ya ce ita ce kuma mazhaban dukkanin wa'annan mutane guda ɗaya guda huɗu, wato dukkanin wa'annan a'imma shugabannin addini guda huɗu, ita ce irin mazhabansu. Yace ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu fasma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأوله وجميع أخبار صفاتي أمرها حقا كما نقل الطراز الأول وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل ويل لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنحل وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبو حنيفة ثم وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل فإن اتبعت طريقهم فموفق وإن ابتدعت فما عليك مؤول. Da ya gama bayanin aqida ta sunna sai ce haza i'tiqadu Shafi'i wa Malikin, wannan shine aqidan Imamu Shafi'i da Imam Malik wa Abi Hanifata, kuma shine aqidan Imamu Abu Hanifa, thumma Ahmad yanqulu. Sannan Imam Ahmad shi ma ya ɗauko wannan aqidan daga wayannan shugabanni da suka gabata guda uku. Yace fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, in ka bi hanyar su ta a aqida, ka bi hanyar shugabannin nan guda huɗu na addini a aqida, to ka dace, kai ne wanda kake akan aqida ta gaskiya. Wa in ibtada'ta, in kuma ka kirkiro naka daban, ko ne ya kirkiro maka wasu aqidu munana ka rungume su, to fama alayka mu'awwalu, baka da madogara, baka da madogara don baka kan aqidan waɗanda suke magabata, su ne salafus salih. To saboda haka duk abin da aka gani sabanin aqida ta gaskiya ko ta Ahlus sunna a cikin littattafan waɗannan mazhabobin, to ba wai su ne suka sa a ciki ba, kuma ba aqidan su ba ne, wani ne ya shigar da abun da ba shi ba ne. Mala ya ce babu usuluddin, babin aqida shine ma'anan usuluddin. Duk inda aka ce usuluddin ana nufin abin da ya shafi aqida. In an ce usulul fiqh kuma ana nufin inda ake ɗauko fiqhu. Yace wa ma yajibu alal mukallaf, da abin da yake wajaba akan baligi mai hankali. Al mukallaf ba al mukallif ba. In ka ce al mukallif kai kuskure. Al mukallif huwa Allah. Allah shine mai kallafa wa kowa ya wajabta masa abu. Al mukallaf wanda aka ɗora masa wani aiki mai wahala, don ma'khuzun ne min al-kulfa wa huwa al-mashaqqa, shine wahala. Saboda haka at-taklifu shine ilzamu ma fihi al-kulfa, alizimta maka abun da akwai wahala a cikinsa, kamar sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauransu. Wannan shi ake cewa taklifi. To in an ce mukallaf, wanda aka lizimta masa ayyuka masu wahala, wato shine abun da ya shafi addinin musulunci gaba ɗaya. To abin na mukallaf mun yi bayaninsa, baligi mai hankali, kar ya zama mahaukaci ba mukallaf ba ne, sannan wanda yake yaro shi ma ba mukallaf ba ne. Saboda haka dole sai ya zama baligi. Kuma mun yi bayanin alamatul bulugh, alamomin balaga, mutum ya yi mafarki ko gashin gaba ya fito masa, in mace ce ta yi haila ko ta ɗau ciki, ko kuma ko mace ko namiji wato ya kai shekara 15. Idan an samu wannan, an samu alamomi na balaga. Mun yi bayanin su satin da ya gabata tare da dalilai. To wannan babin zai mana bayani akan aqida da abin da ya wajaba akan baligi yayi itiqadin sa.
Shi ma ya ce awwalu wajibin alal mukallafi ma'rifatullahi yaqinan fa'rifi. Wato awwalu wajibin, farkon wajibi, alal mukallafi, a bisa baligi wanda yake mai hankali, baligi mai hankali, farkon abun da yake wajaba a kansa ma'rifatullahi, sanin Allah, yaqinan, a bisa yaqini, fa'rifi, ka san wannan. Wato mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala kuma sani na yaƙini, wato baka shakka cewa Ubangiji ta'ala akwai shi, sannan kuma babu abun bautawa da gaskiya sai shi, kai tauhidi. Wannan shine abu na farko, ma'rifatullahi, sanin Allah, yaqinan, tare da yaqini ba tare da shakka ba. Don Ubangiji ta'ala ya ce a fillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Akwai shakka dangane da samuwar Allah da kaɗaitakansa wanda shine ya halicci sammai da ƙasai? Ma'anansa babu shakka. Wannan istifhami ne takriri, ma'ana la shakka, babu shakka, ko kuma inkari, istifhami ne inkari, ai la shakka fi wujudillahi wa fi wahdaniyatihi, babu shakka wajen samuwar Allah da kuma kaɗaitakansa, don shine ma ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasai. To sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine farkon abun da ya wajaba akan kowa, shine farkon wajibi. Shi yasa mai alari ma yake ce mana awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, dole ka gyara imaninka. Ubangiji ta ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Fa'alam, kayi sani, annahu, yanda lamarin da sha'anin yake, la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah. To kaga yanda aka ce ka sani, kinan ka samu yaƙini, shine ma'anan fa'alam, ka tatayakkan, ka zama kana da yaƙini. Dole sai an samu wannan. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babu ya ce babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Wannan babu yana bayanin dole ne ka samu ilimi kafin ka faɗi wani abu na ibada ko ka aikata shi. Sai ya kawo wannan ayan wanda take magana akan wato abin da ya shafi sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce fa'alam annahu la ilaha illallah, kai sani, sani na yaƙini, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma daga nan sai aka ce ka nemi gafaran zunubanka da zunuban muminai maza da muminai mata. Allah ta'ala ya san jujjuyawan da muke yi a rayuwarmu da kuma inda muke komawa mu kwanta ko kuma inda za mu koma idan an yi tashin alkiyama. Kenan sai an san Allah sannan ake yin aiki, sannan Ubangiji ta'ala ya faɗakar da mu kuma makomar mu, wato Ubangiji abin nan lahira ne inda za a yi mana hisabi. Farko abin da yake akan baligi shine ya san Allah subhanahu wa ta'ala, shine farkon wajibi. Abin da ake cewa wajibi shine ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abinda Allah ta'ala ya yi umarni da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fiskan ilzami, wato cewa dole ka yi wannan abu, wajibi ne ka yi shi. Wannan shi ake cewa wajibi. Sannan hukuncinsa kuma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Idan kai za a baka lada, in ka bari kuma za a maka uquba. Kenan duk wanda bai san Allah ba subhanahu wa ta'ala, to akwai uquba kuma da take jiransa. Wajibi mutum ya san Allah cewa makaɗaici ne, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, shi kaɗai, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Kuma haka nan qul huwallahu ahad, Allah ta'ala makaɗaici ne. Saboda mahimmancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama mutum a kabarinsa abinda za a fara tambayansa shine man rabbuka. Don tambayoyin kabari guda uku ne: man rabbuka, wane ne Ubangijinka, wane ne mahaliccinka, wane ne abun bautanka? Sai ka yi bayanin cewa Allah ta'ala shine kawai abun bauta, shine abun bauta na. Sannan sai a tambaye ka ma dinuka, menene addininka? Sannan wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wayannan tambayoyi guda uku a kabari kowa sai an masa su. Kenan addinin ya ƙunshi abubuwa guda uku nan, ko sanin abubuwa guda uku: ka san Allah, ka san addininka, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da za a karanta na ilimi, to kuma imma ya zama shimfiɗa na wayannan ilmummukan, ko kuma ya zama wayannan ilmummukan ne: sanin Allah, sanin addini, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne muhimmantu akan wannan. Shine abun da aka wajabta mana, shine kuma abun da za a tambaye mu idan mun mutu ranar alkiyama.
Sannan mala ya ce wa innamal alamu turran hadithu wallahu mawjudun qadimun warithu wa qa'imun bi nafsihi wa dhu ghina mukhalifun li khalqihi lahu thana wa wahidun fi dhatihi wa fi sifa laysa kamithli llahi shay'un fa'rifa. Yace wa innamal alamu, dukkan alam, idan an ce alam shine kullu ma si wallahi azza wa jalla, duk abun da ba Allah ba, ma'ana halittu gaba ɗayan su wa'inda ba Allah ba, ɗurran gaba ɗaya hadisun fararru ne, ma'ana an same su bayan da babu su. Ma'ana duk wani abu ba Allah ba subhanahu wataala to yana da farko, kuma akwai lokacin da aka yi babu shi, shine ma'anan al'alamu hadithun. Allah ta'ala kuma shi ya samar da wannan abu. Duk wani abu da ka gani a duniya, wallahu khaliqu kulli shay'in, Allah ta'ala shi ya halicci kowane abu, wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira, shi ya halicci kowane abu kuma ya kaddara shi kaddarawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine ya halicci alam, duk wata halitta da kake gani wanda ba Allah ba subhanahu wataala, mutane da aljani da kuma duwatsu da bishiyoyi da ruwa da duk wani abu da zaka gani na halitta ko ka ji labarinsa, da babu shi Allah ta'ala ya halicce shi. To kai imani da wannan, ba wani abu wanda yake bai da farko sai Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka kudurta a zuciyanka cewa akwai wani abu wanda da ma tuntunin akwai shi, ba Allah ta'ala ne ya samar da shi ba, ka yi wa Allah ta'ala shirka a cikin rububiyarsa. Saboda haka Allah ta'ala shine mai samar da komai. Al'alamu duk abun da ba Allah ba. Abin da yasa suka aka ce masa alamu, li'annahu alamatun ala wujudihi wa tauhidihi, ko alamatun ala mujidihi. Wato shi alam ɗin nan alama ne na samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane abu da ka gani na halitta yana nuna maka akwai wanda ya yi shi, wanda ya yi shi kuma shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yana nuna maka cewa wanda ya din makaɗaici ne, shi kaɗai ne. Shi yasa wani ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin kowane abu akwai aya da take nuna Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan wallahu mawjudun, Allah samimme ne, qadimun bai da farko, warithu kuma bai da ƙarshe. Allahu mawjudun, Allah akwai shi. Sannan qadimun bai da farko. In ce qadimun, wannan kalma ana nufin daɗaɗɗen abu. Daɗaɗɗe shine qadim, kishiyan jadid. To amma a nan ana nufin abun da bai da farko, shine ma'anan qadimun. Warithun mai gado, amma ana nufin wanda bai da ƙarshe, don Allah ta'ala shine yarisul arda wa man alaiha, shi yake gadan ƙasa da abin da ke saman, abin da ke ainihin saman ƙasa ɗin gaba ɗayanta. Ma'ana kowa zai ƙare sai Ubangiji subhanahu wataala shine kawai wanda yake ba zai ƙare ba, shi har abada yana nan. To Allahu mawjudun, Allah samamme ne, wannan labari kake bayarwa. In ka ce qadimun, shi ma labari kake bayarwa, domin baya daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala qadimun, baya daga cikin sunayen Allah. Su kuma Ahlus sunna ba sa tabbatarwa da Allah suna sai abin da ya tabbata cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya tabbata to sai a sa masa wannan suna din. To amma akwai wani abu da ake ce masa ikhbar, wato ba da labari. Sai suka ce babul ikhbari awsa'u min babi sifati, ba da labari ya fi yalwa fiye da suna. In ka ce Allah kadimun, ba ka raɗa masa suna cewa shi kadimun ba ne, a kana ba da labarin Allah bai da farko ne. Shi sa malamai da mutakallimun suka fara amfani da wannan kalmar, sai suke faɗanta a babul ikhbar. Wato amma su kuma watakila suna faɗanta a babin suna ne. In a babin suna ne kuskure ne, don ba a tsagawa Allah suna, shi yake tsagawa kansa suna, shi yake raɗawa kansa suna, wani bai raɗa masa suna ba. To amma dai ma'anan qadimun shine mara farko, Allah ta'ala bai da farko. Warisun kuma mai gado, ma'ana na nufin mai ƙarshe. To amma sunayen da Allah ta'ala ya raɗa wa kansa masu wannan ma'anan shine al-awwalu wal akhiru. Yace huwa al-awwalu wal akhiru, Allah ta'ala shine na farko kuma shine na ƙarshe. To amma al-awwalu kaga sunan Allah ne, al-akhiru sunan Allah ne. To amma idan baka mai da hankali ba sai ka bashi wata ma'anan da ba haka Allah ta'ala yake nufi ba. Mun ce qadimun marar farko, shi kuma warithun marar ƙarshe. To haka nan al-awwalu marar farko, al-akhir kuma marar ƙarshe. To amma kuma in ka duba lafuzan sai su baka na farko da na ƙarshe. In ka ce na farko, ƙila akwai kuma Da an yi babu shi kenan, zai iya nuna maka kamar da an yi babu shi. In ka ce al'akhir na ƙarshe, zai iya yiwa kuma akwai wasu na ƙarshen shine na ƙarshe, ko kuma akwai lokacin da zai ƙare shi ma. To kaga ya zo hadisi: antal awwal wa laysa qablaka shay'un wa antal akhir wa laysa ba'daka shay'un. Allah kai ne na farko, babu wani abu kafin ka, tuntunin Allah yana nan fil azal. Kai ne na ƙarshe, babu wani kuma bayan ka, kowa zai ƙare sai kai. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ko duk wanda yake bayan ƙasan zai ƙare, Ubangiji subhanahu wataala shine wanda zai dawwama har abadan abada. To idan kana son ka gane fassaran huwal awwal wal akhiru, sai ka koma risala kuma. Menene Ibnu Abi Zaid ya faɗa a risala? Yace laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Ya cire maka wahami. Laysa li awwaliyati ibtida'un, da aka ce Allah shi na farko, to laysa ibtida'un, babu faruwa, li awwaliyatihi, ga gabatuwansa, babu farko. Kar kada shedan ya ce maka to ai da babu shi kenan, daga baya aka sai. A'a, shi awwalu a nan ba ana nufin wanda da babu shi aka sami. A'a, tuntinin yana nan fil azal, tuntinin tun ba wuri ko tun ba wuri, tun ba komi, Allah ta'ala shi kaɗai ne yana nan. Shine ma'anar laysa li awwaliyati ibtida'un, babu faruwa ga gabatuwan Allah. Don in kace ga farkon Allah ma, wani kuma sai ya sa tunaninsa kuma wani abu. Wala li akhiriyatihi inqida'un, babu karewa kuma ga wanzuwan Allah, kasancewan har abadan abada bai zai kare ba. To kaga wannan shine ma'anan huwal awwalu wal akhir. Sai daga cikin sunayen Allah al awwalu wal akhiru, amma al awwalu wanda bai da farko, al akhiru kuma wanda bai da ƙarshe. Ma'ana tuntunin Allah ta'ala yana nan kuma har abadan abada yana nan, baya abin nan mutuwa ko karewa baya riskansa. Sai ce wa qa'imun bi nafsihi wa zuqina. Allah ta'ala qa'imun bi nafsihi shine mai tsayuwa da kansa. Ma'anan mai tsayuwa da kansa, baya buƙatan taimakon kowa, shi yake zartar da al'amuransa, yake yin al'amuransa yanda ya ga dama. Shi mawadaci ne, baya neman wani ya taimake shi, baya neman wani ya taimaka masa. Shi yasa a gaba ya ce wa zuwa ghinan, ma'abocin wadata ne. To wannan adafu tafsiri ne ko adafu bayani, duk ma'anan su ɗaya, ba adafu mughayara ba ne. Kar ka ɗauka qa'imun bi nafsihi daban, zuwa ghinan kuma ma'anansa daban, duk ma'anan ɗaya ne. Qa'imun bi nafsi shine ma'anan zu ghinan, ma'abocin wadata ne. Ya ƙara bayyana maka ma'anan qa'imun bi nafsihi, ba buƙatan wani ya taimake shi, ba buƙatan komai a wurin kowa, sai dai kowa ya buƙaci komai a wurinsa. Shine ma'anan mawadaci, ya wadata. Shi yasa Ubangiji ta ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah ta'ala, Allah kuma mawadaci ne, sannan kuma abun godiya ne. Kenan Allah ba buƙatan komi a wurin kowa, kuma kowa da komi yana buƙatan komi a wurinsa. Jalla jalaluhu shi yake da ainihin wannan siffa ɗin, amma babu mai wannan siffan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kaga shine ma'anan qa'imun bi nafsihi, kuma shine ma'anan wa ghinan, ma'abocin wadata, ba buƙatan komi a wurin kowa, amma komi da komi yana buƙatan komi a wurinsa. Shine kuma ma'anan qul huwallahu ahad Allahu samad. Allah shi kaɗai ne as-samadu, shine as-samadu wanda baya buƙatan komi a wurin kowa, wanda kuma kowa yake buƙatan komi a wurinsa, shine ma'anan as-samad. Wannan siffa ce ta Ubangiji ta'ala wanda ya kaɗe ta da ita shi kaɗai. Amma komin arzikinka akwai abin da kake buƙata a wajen wani, komin mulkinka akwai abin da kake buƙata a wurin wani. Sannan ya ce mukhalifun li khalqihi, Allah ta'ala mai sabawa halittansa ne, wato babu wani zatinsa bai yi kama da halittansa ba, haka nan siffofinsa ma babu siffansa da ta yi kama da halittansa, saboda laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Zatinsa ba irin na kowa ba ne, haka nan siffofinsa ko ba irin na kowa ba ne. Shine ma'anan mukhalifun li khalqihi. Ayyukansa ma ba irin na mutane ba ne, ba irin na halittansa ba ne. Duk wani abu na Ubangiji ta'ala na zatinsa da siffofinsa da ayyukansa ya saba wa na halittansa, ko da ko sunayen sun yi iri ɗaya, ko sunayen sun yi iri ɗaya, ya saba wa na halittansa. Sannan lahu thana, Allah ta'ala yana da wato ainihin ɗaukaka, wato yana da yabo, shine ma'anan athana. Kuma yabo na ƙololuwa wanda har manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Ubangiji ta'ala nuhsi alayka anta kama asnaita ala nafsi. Allah ba za mu iya yabonka kamar yadda ka yabi kanka ba, sai dai a kwatanta kawai. To Allah ta'ala lahul masalul a'la, yana da abun nan sifa madaukaka wanda ba za ka iya yabonsa haƙiƙanin yadda ya kamata a yabe shi ba. To.
Ubangiji ta'ala yana da wannan siffansa ne. To kar ka kwatanta siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da siffofin ɗan adam. Kar ka kwatanta ainihin zatinsa da zatin ‘yan adam. Sannan kar ka kwatanta kuma ayyukansa da irin ayyukan ‘yan adam, wato akwai bambanci, saboda ya ce laisa kamithlihi shay'un. Sannan ya ce wa wahidun fi zatihi, Allah ta'ala shi kaɗai ne a cikin zatinsa, wato babu wani mai zati irin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi a duniya. Babu wani wanda yake a ce wai shi ma zatinsa irin zatin Allah ta'ala. Wannan kuma duk musulmin duniya sun yi ijima'i akan wannan, sun yi ijima'i akan haka. Wato zatin Allah ba wanda ya sanya yake, kuma bai yi kama da na kowa a cikin halittansa ba, saboda laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa fi sifa, haka nan a siffansa ma shi kaɗai ne, babu wani wanda ya siffantu da irin siffansa. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku shi ɗaya ne, shine Ubangiji ta'ala, ba abun bauta da gaskiya shi kuma shine ar-rahmanu ar-rahim, mai rahama magamiya, mai jin kan bayinsa a lahira. Babu mai rahama irin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan qul huwallahu ahad lam yalid Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala shi kaɗai ne, shine abun nufi da biyan bukatu, kuma bai haifa ba, ba haife shi ba, sannan babu wani abu irin Allah. Allah bai da kini, shine ma'anan wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu lam yakun ahadun kufuwan lahu, babu wani mutum ɗaya da ya zama kini ga Allah subhanahu wataala. A ce yana da siffofi irin siffofin Allah subhanahu wataala, babu wannan, babu shi ko guda ɗaya a duniya. To kaga shi kaɗai ne a cikin zatinsa da siffofinsa. Shi yasa ya ce laisa kamislillahi shay'un fa'rifa, babu wani abu irin Allah subhanahu wataala, fa'rifa, ka san wannan, babu wani abu irin Allah, laisa kamithlihi shay'un. To wannan su ne siffofin Allah subhanahu wataala. Abun nan shi kaɗai ne a zatinsa, babu wani wanda yake ya siffantu ko yake da zati irin zatin Allah ta'ala. To wannan duk musulmin duniya sun yi ijma'i akan wannan. To amma a wajen siffa kuma sai aka saba. Wasu sai suke ganin cewa siffofin Allah irin siffofin ‘yan adam ne, za mu zo kansu, su ne mushabbiha. Wasu kuma suke cewa a Allah ma bai da siffofi, don in kace siffofin yana da siffofin ka ce allolin suna da yawa, kuma za mu zo a kansu. To amma zance na gaskiya shine Allah yana da siffofi waɗanda ya tabbatar wa kansa, kuma siffofin ba irin na halittansa ba ne, sannan kuma ba za mu iya gane haƙiƙanin yadda ya siffantu da su ba. Ƙa'idoji guda uku: ithbatu ma athbatahu Allahu azza wa jalla li nafsihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar da duk wata siffa da Allah ya siffanta kansa da ita, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Allah da wannan siffan. Wannan ita ce ka'ida ta farko, kar ka korewa Allah siffofinsa wanda suka tabbata a Qur'ani ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ta biyu, adamu tamthili wat tashbihi wat ta'dili, wato kada ainihin ka kamanta siffofinsa da na wani, ko ka misalta suka ce daidai wa daidai irin na Allah ne, ko ka siffanta suka ce sun yi kama da na Allah, ko ka ce Allah bai da siffa, ko kar ka yi haka, saboda ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu irin Allah, Allah shine mai ji, shine mai gani. Idan ka korewa Allah siffan da ya siffanta kansa da ita, ka nuna ka fi shi sanin kansa kenan. In ka korewa Allah siffan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi ko ya tabbatar masa da ita, ka nuna kafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah. To kaga wannan kowa zai ce bata ne. To abu na uku, in ka kamanta shi da na halittansa kuma, to ka kore wannan ayan laysa kamithlihi shay'un da kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, kai inkarin alqur'ani, don qur'ani ya ce babu wani abu irin Allah. Sannan abu na uku, ba za ka taɓa gane haƙiƙanin yadda Allah ya siffantu da siffofin ba, kaifiyarsu, ko da sunayen ya yi iri ɗaya da na halittansa, saboda ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah shi ya san ciki da waje na halittansa, amma su kuma halittansa ba za su kewaye Allah da ilimi ba, ba za su iya sanin kaifiyan ko yadda Allah ta'ala ya siffantu da siffofinsa ba. To wannan ƙa'idoji guda uku in ka riƙe su ka huta. Akan su Ahlus sunna suka ɗora aqidan al-asma wa sifat, sunayen Allah da siffofin Allah. To.
To sai ya ce mana a nan lahu kalamun qudratun sam'un basar iradatun ilmun hayatun jal khabar wa kaunuhu hayyan muridan qadira wa mutakalliman sami'an mubsira wa aliman jalla an tamthili wa tab'i wa ta'lili wa ta'dili wal launi wa ta'ami wa jismin aw arad wa ma ala Allahi umurun tuftarad. Yace lahu kalamun, Allah yana da magana. Daga cikin sifofin Allah akwai alkalam, shine magana. Allah mai magana ne, don ya ce wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Wa ibn wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In wani ya nemi ka bashi amana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka bashi amana har ya ji maganar Allah, ita ce alqur'ani. Alqur'ani maganar Allah ne. To Ahlus sunna sun tabbatarwa da Allah siffa ta magana. To amma wasu daga cikin yan bidi'a ba su tabbatar masa da kalam ba, suka ce bayi da magana. Irin su jahmiya suka ce Allah baya magana. Haka nan abin nan jahmiya suka ce Allah baya magana, suka kore maganan gaba ɗaya. Su kuma asha'ira suka tabbatar da magana, amma suka ce kalamun ne nafsani, kalamun ne nafsi, wato magana ne a cikin zuciya kawai, ba ta da sauti, ba ta da harafi. Shi yasa za ka karanta Hayatul Islam ake ce masa, ko wani littafi, ya takallama bila sautin wala harfin, ya ce maka yana magana ba sauti ba harafi. Kaga bai zama magana ba, ya zama tunani kawai. Inda za ka yi magana baka fitar da sauti ko harafi ba, bara a gane me kake faɗa. To Allah ta'ala kuma ya ce wa kallama Allahu Musa takliman, don ya ƙarfafa abin, ya ce yayi magana da Annabi Musa magana magana. To kaga aqida ingantacciya shine Allahu azza wa jalla yatakallamu bi sautin wa harfin mata sha'a wa kaifa sha'a wa biman sha'a. Allah ta'ala yana magana da sauti da harafi duk lokacin da ya ga dama, kuma a yanayin yadda ya ga dama, kuma da wanda ya ga dama. Wannan ita ce aqida ta gaskiya, ita ce wanda Alqur'ani ya tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi magana da Annabi Musa, kuma yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je wato mi'raji, lokacin da ya mi'raji ya je gana da Allah ta'ala a saman samman bakwai. Allah ta'ala yayi magana da shi, a sai Allah yana magana, kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. To kaga wanda ya ce Allah ta'ala baya magana, ko ya ce Alqur'ani ba maganar Allah ba ne, wai wani tunani ne na Ubangiji ta'ala, in an fassara shi da Larabci sai ya zama Qur'ani, in an fassara shi da yaren Ibraniya sai ya zama Injila, in an fassara shi da yaren Siryaniya sai ya zama Attaura. To wannan kuskure ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana a Qur'ani cewa yana magana. Duk wanda ya yi inkarin maganar Allah ya yi inkarin wato Alqur'ani. Kuma ka ce ba sauti ba harafi, Allah ta'ala bai faɗi haka ba. Kuma Allah ta'ala yana magana da Larabci ne, ya ce wa kallama Allah Musa taklima, kuma an san me magana da Larabci, dole akwai sauti akwai kuma harafi. Sai dai irin maganar Allah ba irin taka ba ne. Wannan kuma dama laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah ko a zatinsa ko a siffofinsa. To kawai saboda haka sai zama yana magana amma ba irin maganan ka ba, kuma da sauti da harafi. Wayanda suka ce Allah ta'ala ba magana, su sun ce in an ce Allah yana magana to ai an kwatanta shi da dan adam kenan. Sai suka ce Allah ba magana kuma Alqur'ani ba magana ba ne. Wasu suka ce wai Qur'ani ma an halicci magana ne a wata bishiya ko a bakin wata dabba sai ta yi magana. Kaga ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. To shi yasa Imam Malik yake cewa Alqur'anu kalamullah wa kalamuhu min sifatihi wa laysa fi sifatillahi shay'un makhluq. Alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah yana daga cikin siffofinsa, babu wani abu a cikin siffofin Allah wanda yake abun halitta. Shi yasa suka ce alqur'ani abun halitta ne, ba su yadda cewa maganar Allah ba ne. Da su yadda maganar Allah ne ba su ce abun halitta ba ne. Shi yasa mai risala ma yake cewa mana alqur'anu kalamullah laysa bi makhluqin fayabida wala sifatan li makhluqin fayanfada. Qur'ani maganar Allah ne, ba abun halitta ba ne bare ya halaka, ba wata sifa ce ta wani abun halitta ba bare ya kare. Maganar Allah ce. Wanda ya fara kawo cewa Qur'ani ba maganar Allah ba shine Ja'd bin Dirham, shi ya assasa wato aqidan Jahamiyya. Sannan qudratun, Allah yana da iko, yana da iko, kuma ikon Allah ba irin na dan adam ba ne ko na wani halittansa, ya zarta na halittansa gaba ɗaya. Sannan sam'un, Allah mai ji ne, jin da ya zarta irin na halittansa. Shi yana sama amma duk abun da ake a ko'ina kuma yana ji. Kuma basar, Allah mai gani ne, yana abin nan siffan gani ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana gani, shi yasa ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah shine mai ji mai gani.
Ganin da ba irin na halittansa ba. Yana ganin abun da ke ƙarƙashin ƙasa, abun da yake ƙarƙashin ruwa, ba abun da baya gani. Abun da aka ɓuya ana yi yana ganinsa. Abun da aka ɓuya aka faɗe shi Allah ta'ala yana jinsa. Ba abun da yake ɓuya masa, ba abun da yake shige masa duhu a ce bai san shi ba, ko ba bai ji abun da aka faɗa ko raɗa kai ya alamu ma tuwaswisu bihi nafs. Abun da rai ya riya ma Allah ta'ala ya sani. Riyawa kawai baka zartar da baka furta shi ba, a zuciyanka kake tunani, Allah ta'ala yana ji kuma ya san me kake faɗa. Sannan iradatun, Allah ta'ala yana da nufi, yana da nufi. Siffa ta irada shine nufi. Don Allah ta'ala fa'alun lima yurid, mai aikata abun da ya ga dama ne. To ka kai kuma nufinka zaka iya nufin wani abu baka isa ka aikata shi ba. To shi kuma iradarsa kala biyu ne. Akwai irada diniya shar'iyya, akwai irada qadariyya kauniya. Irada diniya shar'iyya shine yana nufin bayinsa da rahama, ya shar'anta musu addini, ya ce su yi imani da Allah ta'ala, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan irada ce diniya shar'iyya, ya nufe su da wannan. Amma wani yakan yi, wani kuma bai zai yi ba, saboda tallensa ake yi ka karɓa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In kana so ka yi imani, in kana so ka kafurta, an baka zaɓi. To akwai kuma irada kauniya ƙadariya, wato nufinsa na ƙaddara na halittansa. To irin wannan shi bayan da za a ce bai faru ba. Kama Allah ya yi nufin ruwan sama, ruwan sama zai faru. Ya yi nufin ya halicci ɗan adam, ya halicce shi. Ya yi nufin ka da imani bayan irada shar'iyya diniya, addinance ana son kowa ya imani, sai ya ware kuma wane da wane, irin su Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, sun kuma sai ya nufe su da irada qadariya kauniya, ya kaddara musu za su yi imani, sai suka yi imani. Ya kaddara za a yi rana, a yi rana, za a yi ruwan sama, a yi ruwan sama. To duka wannan irada guda biyu Allah ta'ala yana da su. Shine ma'anan irada kauniya da irada diniya, dukkanin su. Allah yakan nufi bayinsa da rahama, ya tallata musu imani ko addini ko tsoron Allah. In sun yi suna da rahama, in ba su yi ba kuma ba za su samu wannan rahaman ba. Wannan suna da zaɓi. Amma in irada kauniya ne, to dole ne kuma ya zama dole wannan abun ya faru. In bai kaddara faruwansa ba kuma ba zai taɓa faruwa ba. Shi yasa kaga imanin Abubakar da Umar irada ce diniya shar'iyya, kuma irada ce kauniya qadariya. Ya nufe shi a addinance, sannan ya nufe shi da kaddaransa. Amma imanin Abu Jahal da aka zo aka karanta masa Alkur'ani bai yi imani ba, shi ko ita kuma irada ce shar'iyya diniya, amma ba qadariya kauniya ba. Da Allah ya kaddara bai isansa ba sai ya imani. Ba wanda ya sai kafurci a matsayin wai ya fi ƙarfin Allah ne, sai dai Allah ta'ala ya ƙyale shi kawai. To kaga ya addinance ya nufe shi da imani, ya aiko masa manzo, amma a kaddara kuma bai kaddara masa imani ba, shi yasa bai yi ba. Sannan ilmun, Allah ta'ala mai ilimi ne. Allah ta'ala mai ilimi ne. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala ba abin da bai sani ba, wato ainihin a nan duniya. Alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya faru a baya, da abin da yake faruwa yanzu, da abin da zai faru nan gaba, da abin da bai faru ba ma inda ya faru yaya abin zai kasance, Ubangiji ta'ala ya sani. To kaga kai kuma abin da ya faru ne ka sani kawai, baka san abin da zai faru gobe ba. Abin da yake faruwa a yanzu ma abin da yake kusa da kai ne ka sani, baka san na wasu wuraren ba. Wanda ya faru a da, wanda aka baka labari shi ka sani, baka san dukkan abubuwan da suka faru, baka san kuma abin da bai zai faru ba. To abin da bai zai faru ba ma Allah ta'ala ya san shi, gaibu kenan. Abin bai zai faru ba Allah ya san shi, kuma inda zai faru yaya abin zai kasance ma Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ya sani. To wani Allah ta'ala shi yake banta da irin wannan ilimin, ba abin da yake shiga masa duhu, kuma iliminsa jahilci bai riga ya shi ba. Duk wani mai ilimi a nan duniya sai da ya zama jahili sannan ya zama mai ilimi. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah shi ya fitar da ku daga cikin mahaifanku ba ku san komai ba, ya sanya muku ji da gani da zuciya, a hankali a hankali kana koyan wannan kana koyan wannan, haka zama ka san wani abu. To duk wani mai ilimi da jahili ne, daga baya ya samu ilimi. To amma Allah ta'ala jahilci bai riga iliminsa ba, tuntuni shi mai ilimi ne tuntuni, kamar yadda zatinsa tuntunin yana nan haka na siffofinsa, saboda sifatullahi lazimatun li zatihi, siffofin Allah suna lizimtan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan hayatun, Allah rayayye ne, rayuwa ba irin ta ɗan adam ba kuma.
Rayuwan da babu bai rigaye ta ba, wato da ba a yi babu shi ba, ba rayuwan. Yanzu kowa rayayye da babu shi ne, da yana macece ne ko ba labarin sama, sannan daga baya aka halicce shi aka sa masa rayuwa. To Allah ta'ala tuntuni rayayye ne. Sannan rayuwan da rashi bare riske ta ba, karewa bare riske ta ba. Kowa a nan rayuwarsa za ta zo ƙarshe, za ta ƙare. To rayuwar Allah ta'ala ba ta da ƙarshe. To kaga hayatun ne ghairu masbuqatin bil adami wala mulhaqatin bil fana'i. Rayuwa ce wanda ba rigaye ta da babu ba, kuma ba za a riskar da ita da me ba, da karewa ba. Wato tuntinin tana nan kuma har abadan abada tana nan. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah wanda baya rasuwa. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah ta'ala yana nan baya rasuwa, wato baya karewa. Kowa zai mutu amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah shine mai siffa rayuwa kamila, kammalalliyan rayuwa. Kai kuma kana rayen ma akwai ɗan tawaya a cikin rayuwanka, kana da wasu matsaloli na rayuwa. Sai ya ce jal khabar, labari ya zo da wannan mana Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin sa ja al khabar, amma in ya ce ja'a baitin zai karye, sai ya ce jal khabar, sai ya shafi ainihin hamza din. Ja al khabar ake nufi. Hadisai sun zo da ayoyin alqur'ani masu tabbatar da wa'annan siffofin. To wa'annan siffofi guda nawa ne? Kalamun, qudratun, sam'un, basrun, iradatun, ilmun, hayatun, guda bakwai. To wannan su ne siffofin da asha'ira suke tabbatarwa, suna ce musu as-sifatul ma'nawiyya. As-sifat al-ma'nawiyya, siffofi guda bakwai kawai. To aqidan Ahlus sunna wal jama'a kuma aqidan magabata nake nufi, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Shafi da Imam Ahmad, aqidan su shine su kuma suna tabbatarwa Allah ta'ala duk wata siffa da ya tabbatarwa kansa a Qur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da ita a cikin hadisansa ingantattu. Yanzu a nan kaga ina rahama take? Ba rahama. Kuma wa huwa rahmanur rahim, kaga rahama siffa ce ta Ubangiji ta'ala. Zur rahama, Allah ma abocin rahama ne, kaga ba a kawo ta ba. Sannan ina ghadab, wa ghadiba Allahu alaihim wa ba'u bi ghadabin min Allah, kaga fushi shi ma ba a kawo shi ba. To wai tsoro suke ji kasu ce Allah mai rahama ne, to ai kenan yana da ta'atufi da tausayi, zuciyanka ta karkata zuwa ga wani abu kana tausaya masa, ai wannan an siffanta shi da mutum an ce yana da wannan. Allah yana fushi, to ai ka siffanta shi da halin dan adam, sai ba su tabbatar masa da fushi ba, da makamantan irin wayannan siffofin. Sai a ce a'a, ka tabbatar da su din amma kar ka kwatanta su da na halittansa, shikenan. Saboda laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah. Tunda ya tabbatar wa kansa shi mai rahama ne, shi mai fushi ne, to don me yasa zaka kore kuma ya fi ka sanin kansa? Ko manzo Allah sama ya tabbatar maka ya fi ka sanin Allah. To amma wannan shakkan taka don me yasa ma za ta shigo maka bayan Allah ta'ala ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah, babu wani abu irinsa a zatinsa ko a siffofinsa. Alqawlu fi dhati kalqawli fi sifat. Tunda ka yadda Allah yana da zati ba irin na ɗan adam ba, zatin Allah ba irin jikin mutum ba ne, ba irin jikin dabba ba ne, ba irin halittan aljani ba ne ko mala'iku. Ka yadda da wannan, don me yasa ba za ka yadda yana da siffofin da ba irin na halittansa ba ne, ko da sunayen sun yi iri ɗaya? Sai ka sallama ka miƙa wuya kawai. Abinda Allah ya tabbatar wa kansa ka tabbatar masa, abinda ainihin ya kore wa kansa ka kore masa, abinda manzo Allah ya tabbatar wa Allah ka tabbatar, abinda manzo Allah ya kore wa Allah ka kore masa na sifofi. Kai ka zama mai bi ne kawai, mai bi. Wannan ita ce aqida wato ainihin ingantacciya. To sai aka sake mai da su sunaye su wayannan siffofi din. Yace wa kaunuhu hayyan muridan, kai imani kuma kaunuhu kasancewansa hayyan raye. Kaga wannan an ɗauko shi daga mai alhayatu shine siffa, hayyun kuma suna wato wanda take kunshe da siffa. Sannan muridan ya zama mai nufi, shi kuma daga irada aka ɗauko. Ƙadiran ya zama mai iko daga ƙudura. Wa mutakalliman ya zama mai magana daga mai, daga kalam. Sannan sami'an ya zama mai ji daga sam'un. Mubsiran ya zama mai gani daga mai, daga basar. Sannan wa aliman, sannan ya zama mai ilimi daga al'ilmu, siffan ilimi. Kaga kenan dai duk dai siffofi bakwai ɗin nan ne aka juya aka mai da su sunaye. To kaga sunayen Allah kuma ai sun fi ƙarfin wannan, sun fi wannan yawa. Sunayen Allah sun fi 100. Don ya zo hadisi na lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, mi'atun illa wahid.
Man asa dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To su ma wannan hadisin ba yana nufin wai iya sunayen nasa ba kenan, sun fi 100, sun fi 100 sunayensa. Ma'ana yana a cikin sunayensa in ka ɗau 99 ka haddace su, ka fahimci ma'anan su, kai aiki da abin da suke koyarwa, za ka shiga aljanna. Shine hadisin yake nufi. To kaga kenan sunayen ba wanda ya san adadin su. Kuma da aka bi Qur'ani da hadisai sai aka samu sunayen sun fi 100. Su Ibnu Hajar sun bibbi sun fitar, su Ibnu al-Qayyim, irin su Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri, irin su Ibnu Uthaymin, duk sun fitar da sunayen Allah. Sai gashi da dalilai daga Alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu. Wannan ya fidda 90, wancan 90, sai kaga wannan yana da sunaye biyu wanda wancan bai fitar da su ba, wannan uku, wannan kaza. In ka hada sai kaga sunayen sun fi 100. To sunayen Allah ba guda bakwai ba ne kawai, kuma ba 99 ba ne kawai, suna da yawa. Allah ta'ala shi ya san iya adadin sunayensa. Kai dai ka sallama ka miƙa wuya, duk sunan da ya tabbata a Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka yi imani da shi, ka sallama, zaka tabbatar wa Allah subhanahu wataala wannan suna. To nan ya ce wa mutakalliman, kaga hayyun sunan Allah ne, muridun sunan Allah, qadirun sunan Allah, sami'un sunan Allah, mubsirun sunan Allah, duk suna da hujjoji. Amma mutakallimun fa, na ba na ji a Qur'ani ko hadisi ba inda aka ce Allah huwal mutakallimu, babu wannan. Amma akwai alhayyu, akwai almuridu da qadirun da sauransu. To ina aka samo ainihin mutakallim? Ya tsago shi ne daga kalam, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya magana da Annabi Musa magana, sai suka ce to shikenan huwa mutakallim, sai suka sa masa suna mutakallim. To a aqidan Ahlus sunna wal jama'a, aqida ta magabata, ba a kirkiro wa Allah suna, ko da ko akwai siffa mai wannan siffan, mai wanda zai iya ba da wannan ma'anan. Kamar wa kallama Allah Musa takliman, sai a ce Allah yana magana, lahu kalam. Amma ka ce mutakallim, to suna taka tsantsan, ba sa faɗan haka. Sai dai a babu ikhbari, a babin ba da labari, ka ce Allah mutakallim mai magana ne, amma a matsayin sunansa ne mutakallim, babu shi a Qur'ani ko hadisi. Amma siffa kuma, siffarsa daga cikin siffofinsa akwai magana. Ina fata mun fahimci ma'anan suna da ba da labari. Mutakallim, kamar ka ce wane mai ilimi ne, to shin su wane fulanun alimun, wane mai ilimi ne, labari kake bayarwa, ba wai sunansa alimun ba. Fulanun tujjarun, wane dan kasuwa ne, ba kana nufin in an gan shi a ce dan kasuwa shike ne ya zama sunansa ba, la. To ga kai cewa Allah mutakallim mai magana ne, amma ba a matsayin ka raɗa masa suna mai magana ba. Abin da yasa malai magabata suke taka tsantsan ba sa raɗawa Allah suna, saboda akwai wasu siffofin da in ka raɗa masa suna da su suna ba da matsala. Sai aka ce to mutum ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi. Asma'ullahi ta'ala tawqifiyatun la majala lirra'yi fihi. Sunayen Allah yanda Allah ya faɗe su ko manzo Allah sallallahu alaihi haka za a ba su, ba za a yi ijtihadi a kirkiro masa ba. Yanzu wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya yi makirci. To kaga almakaru siffa ce ta Allah ta'ala. Me yake nufi da makirci? Shine ka cutar da mutum ta wata hanya boyayya. To in kai wa Allah, Allah shi ma yana yi, ya rama ta hanya boyayya. To yana siffantuwa da wannan siffan, in an masa makirci shi ma sai ya yi. Muna fata ba fahimta. Don ramuwa shi ba laifi ba ne, ka yi da farko shi ne laifi. To amma in ka ce wa makar Allah, kaga almakaru sifa ne wanda tana zuwa bayan an yi wannan siffa ɗin, wani ya masa irin ta sai yayi. To sai ka zo ka ce wa Allah sunansa makirun, ka ce wa Allah mai makirci, kawai kai shiru. To in kai aka kai kuskure a aqida, don ba a kawo abun sai in an kawo irinsa. Abun nan kamar haka nan istihza'i, suna yi wa Allah abun nan, na manta ayan, wa huwa mustazi, abun nan, wa yastahzi'u bihim, su suna yi wa Allah izgilanci, Allah yana musu. To kaga istihza'i sifa ce ta Allah, in an masa yana yi, amma ba za ka raɗa Allah suna ka ce shi mai izgilanci ba ne, ce shi mai izga. Haka nan abun nan yukhadi'una Allah da sauransu. To irin wannan sai a yi taka tsantsan, ba a raɗa wa Allah ta'ala suna da irin wa'annan abubuwa. In ya raɗa wa kansa ka raɗa masa, in bai raɗa ba kuma ka faɗe shi da wannan sunan, ka kira shi da wannan. In bai raɗa ba kuma kar ka kira shi, don walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi ya raɗa wa kansa sunaye masu kyau, ku kira su, ku kira shi da wannan suna, ku kira shi da wannan suna. Allah ya girmama gabarin misali, wato Allah ba a misalta shi da me, da wani abu, a misalta shi da halittansa. Wai wasu ne sai suka ce su ba su fahimci as-sami'u da al-basiru da al-alimu da al-hayyu ba, wai sai siffa irin na halitta. Sai suka ce Allah yana da siffofi irin siffan Wato halittansa. In an ce mai ji ne, ji irin na mutum, mai gani irin ganin mutum. To kaga wannan kuskure ne, suna ake ce musu mushabbiha. To Allah ta'ala ana kore masa mushabaha ko mumathala, ba a kamanta shi da halittansa kwata-kwata. Ko a ce irin halittansa ne 100% siffanta sa irin ta halittansa ne, ko kuma a ce ta yi kama da irin ta halittansa, duka ba a masa wannan. Kuskure ne a addini a yi haka. Saboda haka jalla ani tamthili, shi shine ma'anar laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Saboda haka ka tabbatar wa Allah ta'ala yanda ya tabbatar wa kansa, amma kar ka kwatanta shi da irin na halittansa ko kaɗan. Mushabbiha su suke yin haka, kuma wa'annan batattu ne, wanda magabata suka ce ya abuduna sanaman almushabbiha, suna kamanta Allah da halittansa, to suna bautawa gunki ne, ba Allah suke bautawa ba. Sannan ya ɗaukaka gabarin wannan, mai ji ba irin ganin, ba irin jinka ba, mai gani ba irin naka ba, mai iko ba irin naka ba, mai ilimi ba irin iliminka ba, rayayye ba irin rayuwarka ba. Haka zaka tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa ɗabi'i, Allah ta'ala ya ɗaukaka gabarin ɗabi'i, shine ɗabi'a. Wasu ne wanda ba su san Allah ta'ala ba sai suka ce wai abubuwa suna faruwa ne da ɗabi'ar Allah. Ma'ana Allah ta'ala ba da zaɓinsa ne yake halitta ba ko yake kaddara abubuwansa ba, a ɗabi'ansa ne samar da wannan abu. Yanzu kamar ɗan adam za ka samu a ɗabi'ansa yana yin wani abu, ko bai nufin yinsa ba sai ka ga yayi shi, ko ba da sonsa ba sai ga yayi kawai. Wani ma za ga ana ta yabonsa da abun, ana ta yabonsa, to shi abun ya zama masa ɗabi'a, ba wani ƙoƙari yayi ba. Haka nan wasu munana abubuwa sai dinga yin su a ɗabi'ance, da ya zama ɗabi'ansa, sai bayan ya sai tina ma yayi. To Allah ta'ala ba a siffanta shi da wannan. Duk abin da kaga yayi da zaɓin sai Allah ba rafkanen ne ba ne, baya yin abu min ghairi irada, ba tare da nufi ba, ba min ghairi ikhtiyarin, ba tare da zaɓin sa ne wannan abun ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Saboda haka da zaɓin sa ne, fa'alu ne lima yurid, in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya bari. To wasu sai suka ce wai ai duk halittun nan sun samu ne da ɗabi'a, ba Allah ne ya halicce su ba, wai ɗabi'ansa ne kawai samar da abun, sai duniya ta samu, shikenan sai mutane suka samu, sai ruwa ya samu, kenan Allah bai yi ƙoƙari ba fa kenan. Kaga ba falala ce tasa ba. Kuma ya faɗa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah shine ya halitta muku duk abun da ke bayan ƙasa gaba ɗaya, don abun nan ya muku ni'ima, ya cika muku ni'imarsa, ku gode masa. To amma tunda a ɗabi'ansa ne yake yin abun, su suna nufin bai cancanci a gode masa ba kenan. Tun an faɗi haka an siffanta Allah da siffanta waya. Masu irin wannan wato wayanda suke ba masu aƙida ne mai kyau ba. Sai ya ce wat ta'lili, wat ta'lili, Allah ya tsarkaka ga barin ta'lili. Abin da ake nufi da ta'lili wato shine wai shi Allah illatul fa'ila ne, samuwansa shine sababin samuwan wa'annan abubuwan gaba ɗaya, amma ba shi yayi su ba. Wannan mu'tazila ko kuma falasifa, gulatul falasifa su suke da irin wannan sifa. Su ba za cewa Allah mahalicci, a sunansa al'illatul fa'ila, sababin samun halittu. Ba shi ya halicce su ba, da ya zo ne aka same shi kawai sai halittu ma suka yi ta fitowa, suka ta fitowa, ba shi ya halicce su ba. Haka ba mutane suka dinga shiga cikin aƙida, suna ta lalata aƙida, suna ta lalata wato aƙida mai kyau, suna ta abin zagin Allah subhanahu wataala, suna rage masa darajansa. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su daraja Allah haƙiƙanin darajawansa ba. Sai suka ce masa al'illatul fa'ila. To duk wanda ya ce halittun nan sun samu da ɗabi'a ne ko kuma sun samu da sababi ne, ba Allah ne ya yi su ba, to wannan hukuncin sa hukuncin kafuri ne, ya kafurta. Shi yasa wani ya ce wa man yaqul bit tab'i aw bil illa fa zaka kufrun inda ahli al millah. Duk wanda yake cewa halittar nan da ɗabi'a suka samu ko da sababi ne kawai, ba Allah ne ya halicce su ba, to wannan kafurci ne a wajen duk mai addini. To da haka wannan aƙida ce ta falasifa, aƙida ta kafurci. Allah da zaɓin sa yake yin abu. Sannan wa ta'dili, Allah ya tsarkaka gabarin ta'dili, wato shine korewa Allah ta'ala siffofi, shine ta'dili. Wato wannan ana ce musu mu'addila, sune jahmiya irin da mu'tazila da gulatul jahmiya ko da jahmiyan, sun korewa Allah ta'ala siffofinsa. Suka ce Allah mu'addal ne ani sifat, Allah bai da siffofi. Ma'anan bai da siffofi, sun yadda Allah yana da sunaye amma bai da shi, shi khaliqu ne amma ba mai halitta ba. Al'alimu bi ghairi ilmi, alimun ne sunansa amma bai da ilimi. Qadirun bi ghairi qudura, zaka ce masa qadirun amma ba ka ce yana da iko ba. Zaka ce masa abun nan hayyun amma ba ka siffanta shi da rayuwa ba.
Wa haka za duk sunayen Allah ta'ala in ka ɗauko ar-Rahman, ar-Rahim, duk babu rahama. Duk Allah baraka ce mai rahama ba ne, kawai wai mujarradul asma ne. Suka tabbatar wa Allah al-asma'ul mujarrada an sifat, sunaye wanda suke tsiraice ga barin siffa gaba ɗaya. To wannan shi ma kuskure ne. Wai sun yi haka wai firaran min ta'addudil qudama, wai don su gudu in sun ce Allah mai rahama, al'alimu shi ma mai ilimi, al-sami'u mai ji, al-basiru mai gani, wai sun tabbatar da allolin sun yi yawa kenan. Kaga wannan jahilci ne. Yanzu mu abun nan abu guda ɗaya ba zai zama yana da siffofi da yawa ba. Ko mutum za a ce dogo ne, fari, siriri, siffa nawa? Guda uku. To haka Allah ta'ala shi kaɗai ne a zatinsa, amma kuma siffofinsa kuma suna da yawa. Shi ne kawai ma ya san iyakacin siffofinsa. Saboda haka dole ka siffanta Allah da siffan da ya siffanta kansa. Kowane sunan Allah ta'ala guda ɗaya yana ɗauke da siffa. Saboda haka shi sa ake cewa asma'ullahi ta'ala a'lamun wa awsafun. Sunayen Allah alami ne kuma siffofi ne. In ka ce ar-rahmanu, Allah ake nufi, kuma yana kunshe da siffar rahama. In ka ce alqadiru, Allah ake nufi, sunan Allah ne kuma yana kunshe da siffan kudura. Al'alimu sunansa ne, yana kunshe da siffan al'ilmu, shine ilimi. Saboda haka Allah ta'ala yana da sunaye kuma sunayen da suke kunshe da siffofi. Asma'ullahi ta'ala alamun wa awsafun. Wannan ita ce aqidan magabata, aqida ingantacciya. Amma mu'tazila suka ce a'a, shi yana da sunaye amma bai da siffofin da sunayen suka kunsa. Wannan shine inda suka bata. Shine inda zaka karanta ƙarshen Iziya yana musu raddi ne, yana cewa alimun bi ilmin, qadirun bi qudratin, kaza bi kaza. To yana yi wa ainihin mu'tazila raddi ne, su ba su yadda da wannan ba. To aqidan Ahlus sunna shine sunayen Allah subhanahu wata'ala suna kunshe da siffofi. Kowane siffa ka faɗa to akwai abun nan, kowane suna akwai siffa a ciki. Shi yasa duk abun da babu siffa a ciki to ba sunan Allah ba ne. Kaman addaharu, malamai suka ce addaharu ba daga cikin sunayen Allah. Kuma ya zo a hadisi Allah ta'ala yana cewa dan adam ya subbu dahara wa ana daharu uqallibu al-laila wan nahar. Dan adam yana zagin zamani, ni ne zamani, ni nake jujjuya dare da rana. So sai suka ce ba yana nufin shine zamani, addaru ba daga cikin sunayensa, ma'ana yana nufin shine mai jujjuya zamani, shine ma'anan ni ne zamani. Shi yasa ƙarshen hadisin ya fassara shi ya ce uqallibu al-laila wan nahar, ina jujjuya dare da rana, duk abin da kaga ya faru a zamani ni na kawo shi, zamani bai isa ya halitta ba. In ka zagi abin da wanda ya kawo din kaman ka zage ni ne. To shi yasa ba a zagin zamani, hadisi ya hana. Yace wal launi, da launi, Ubangiji subhanahu wataala bai da launi, ba za ka ce fari ne ko baki ba, wa gaya maka? Babu shi a Qur'ani ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kar ka siffanta shi da wannan, ka siffanta shi da launi. In ka haka kai shishigi. Wa da'ami, da cin abinci, don wa huwa yud'imu wa la yut'am. Allah shine mai ciyarwa, ba a ciyar da shi. To Allah ba irin ka ba ne, kai ne kake bukatan abinci, ka ji yunwa, ka shiga tashin hankali, sai ka ci abinci kafin ka samu mai kwanciyar hankali. To kaga wannan naƙasu ne kai a wurinka, rayuwanka ba za ta miƙe ta yi daidai ba sai ka samu abinci. To Allah ta'ala bai da wannan. Wa jismin, wato Allah ta'ala bai da ainihin, ba a siffanta shi da jiki, a ce mai jiki ne. A'a, akwai wasu mutane an yi su mujassima, sunan su mujassima, suka ce zatin Allah irin jikin ɗan adam ne, ba bambanci. To kaga wannan wanda ya faɗi haka ya kafurta, don laisa kamithlihi shay'un. In mutum ya siffanta zatin Allah ya ce irin jikin halittansa ne, wannan ya kafurta. Amma idan ya ce zatin Allah jiki ne ba irin jikin ɗan adam ba, wannan ya zama fasiki, amma ba za ka fidda shi daga musulunci ba. Don ahli sunna sun yi tawakkufi a nan, ba sa faɗan tajassum kuma ba sa kore shi. Wato ba za ka ce zatin Allah jiki ba ne, saboda Allah bai ce jikin ba ne. Sannan kuma ba za ka kore ka ce ba jiki ba ne, saboda bai kore ba. Abin da ya kore sai ka kore, abin da ya tabbatar ka tabbatar, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, shine aqida ta gaskiya. Zatin Allah jiki ne, don mutum ya faɗi haka sai ka nemi tafsiri, kar ka kore kai tsaye. In ya ce zatin Allah jiki ne, sai ka ce me kake nufi da cewa zatin Allah jiki ne? In ya ce ina nufin jiki ne irin na ɗan adam, sai ce subhanallahi, wannan kafirci ne, zatin Allah ba jiki ba ne in haka kake nufi. Don Allah laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu irinsa. In ka ce ina nufin zatin Allah yana da zati, jisim ɗin nan, jikin nan, ina nufin Allah zatinsa jiki ne ba irin na ɗan adam ba, amma ina nufin yana da zati, zatinsa ba irin na ɗan adam ba, sai a ce maka to mu mun yadda Allah yana da zatin, amma cewa Jikin ne ka aje wannan kalman a gefe, mu ba ruwanmu da ita. Wato idan mutum ya faɗi wani abu na aƙida, zai iya ɗaukan ma'ana mai kyau, zai iya ɗaukan marar kyau. To ana bar wa mutum wannan kalman in bata zuwa Ƙur'ani ko hadisi ba, sai a tabbatar da ma'ana. Idan ka ce Allah bai da makani, me kake nufi da Allah bai da makani? Ba zan kore ba, sai na tambaye ka me kake nufi. Shine aqidan ahli sunna, istifsal. Don zai yi wa ma'ana mai kyau yake nufi, sai ka kore shi, kaga kai kuskure. In ka tabbatar kuma kila mummunar ma'ana ne, sai ka tabbatar kai kuskure. Allah bai da makani, me kake nufi da makani? Ina nufin Allah bai da wani wuri inda ya kewaye Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda zaka shiga ɗakin ka ya kewaye ka ko ta ina kana cikin sa tsundum. Yace haka nake nufi, sai a ce wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, Allah bai da makani. Don ba wani abu da ya isa ya ɗauki Allah ta'ala, sama da ƙasa ma ba su isa su ɗauke shi ba. In ya ce a makani, ina nufin Allah baya saman halittansa, ba a cewa yana saman halittansa, sai mu ce a wannan kuma ya faɗa yana saman halittansa, wannan kuma kuskure ne, Allah yana saman halittansa, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Amma wannan kalman kuma mun bar maka ita, ita makanin ba ruwanmu da ita, don bata zuwa Qur'ani ko hadisi ba. Mu masu bi ne alkitabu was sunna, mun bar maka kalman, ba ruwanmu da ita, mun ɗau ma'anan mai kyau ne. To haka ake tafsiri, kar ka tabbatarwa da Allah wani abu sai abun da ya tabbatarwa kansa, kar ka kore masa sai abun da ya kore wa kansa. Idan an yi bayani ma'anan ya dace da abun da ya tabbatarwa kansa, sai ka ce a wannan haka ne, amma ba ruwana da kalman da ka faɗa. In yi bayani ma'anar bata dace ba, sai ka ce a wannan kada'an kuskure ne, ba za mu tabbatar wa Allah wannan ba, da kalman da ma'anan duk ka kore. In ma'anan mai kyau ne, ka tabbatar da ma'anan, ka kore kalman, shikenan ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Wannan ita ce aqida ta gaskiya, aqidan Ahlus sunna, haka suke tafiya. To a tajassum haka zaka masa, in mummunar nufi ake nufi, ba ruwan mu da in kyakkyawa ne an bar kalman, amma kuma ma'ana mai kyau din kuma wannan kan muna itikadin ta a zuciyarmu. Sai ce au arat, ko kuma fenti. Al'ardu shine me? Shine ma yaqumu bi ghairihi, abin da yake tsayuwa da waninsa, baya tsayuwa da kansa. Kamar yanzu fenti, ba dama kai fenti ba gini, ko akwai? To sai suka ce jisim shine kaman ginin, ardu al'arab kuma shine me? Shine kaman fenti, kaman fanka ba za ta makala kanta ba sai a jikin wani abu. To kuma kamancin wannan. To sai suka ce abin nan, akwai wanda suka ce Allah ardun ne, yana da art, wani abu da ya makale a jikinsa. Sai a ce a wannan kan ai ba mu same shi ba, wannan kalmar babu ita ma Qur'ani ko hadisi. To su abin nan asha'ira suna kore irin wannan abubuwan kai tsaye. Aqida ta Ahlus sunna kuma sai a ce me kake nufi da shi? Da kace arab, kana nufin siffofin Allah, ilimi da ji da gani da kuduransa? In ya ce eh, sai mu ce a wannan kan ya tabbata a Qur'ani da wasu kalmomin daban, amma wannan kalman kuma ka tafi da ita, babu ruwanmu da ita, don bata zo Qur'ani ko hadisi ba. In kuma kace al'ardu kana nufin Allah an ba yana da wani kaman fenti haka, baki ne ko fari ko mai, mu ce a wannan kuma ba mu san da wannan ba, ba mu same shi a Qur'ani ko hadisi ba, ba za mu yi Allah shishige a cikin siffofinsa da zatinsa ba. Haka ya ahlul kalam mutakallimun suka dinga shigo da abubuwa a cikin aqida. Shi yasa malamai suka yi ta rubutu, su Imamu Shafi'i suna zargin su, suna aibanta su, bai kamata ma ka dinga sauraron su. A bar na Qur'ani da hadisi, a dinga kawo su kalmomi ana cuccusawa. Sai ce wa ma alallahi umurun tuftarat, babu wasu abubuwa da ake wajabtawa Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi, babu abun da za a ce an wajabtawa Allah shi. Allah ta'ala ba ne abu da yake wajaba a kansa sai abun da ya wajabtawa kansa. In ya ɗora wa kansa shikenan sai ya yi, amma in bai ɗora wa kansa ba kuma kai ba za ka wajabtawa Allah wani abu ba. Saboda abun nan la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayansa don me yasa kai abu kaza, su kuma sauran mutane ana tambayansu. Allah babu bai da mu'anid mai jayayya da shi, babu wani sama da shi da zai bashi umarni da hani, bari a ce abu kaza wajibi ne Allah ya shi. To amma yakan wajabta wa kansa mana. Misali ya wajabta wa kansa duk wanda ya yi imani ya mutu da imani zai shigar da shi aljanna. To amma mubtadi'a, su masu bidi'a, hakan ma ba za ka faɗa ba. Ba za ka ce Allah ta'ala ya wajabta wa kansa ya shigar da duk wanda ya masa da'a aljanna, ba za ka faɗi haka ba. Suka ce in ya ga dama zai iya, suna da wani abu ana ce masa aljaizul mumkin. Aljaizu almumkin shine ta'azibul muti'i allazi lam ya'si Allah qattu, azabtar da mai yi wa Allah da'a wanda bai taba yi wa Allah ta'ala sabo ba, bai taba saba wa Allah, bai rayu akan imani da tsoron Allah, yi wa Allah ta'ala da'a ya mutu, to aqidan asha'ira Allah ta'ala zai iya azabtar da shi. Kaga wannan ko mu mustahili ne a wurin mu, don wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, inna Allah la yazlimu mithqala dharra.
Allah baya zaluntan bayansa. In ya ce ka yi imani, ka ji tsoron Allah, ka mutu akan haka, zan shigar da kai aljanna, sai kai haka kuma ya je saka a wuta, don Allah bai zalunce ka ba? Bai warware alkawarin da yi ba? Ya warware. To kaga Allah ba, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya me warware alkawari. To mu a wurin mu wannan ma ghairu mumkin ne, Allah bai zai yi haka ba, darajansa ta wuce haka, matsayin Allah ya wuce maka alkawarin aljanna kuma ya zo bai baka ita ba, bai zai yi ai haka ba. To duk wanda zai zo ya kawo ne yana son kuma ya sa maka shakka a cikin me wasu abubuwa na addini. To Allah ta'ala ba abun da yake wajaba a kansa sai abun da ya wajabta wa kansa, ya ɗauki alkawari zai yi wa me, zai yi wa bayinsa, wannan kuma yana zartar da shi. Amma wa'idi, Allah ta'ala yana saba wa wa'idi, saboda wannan kuma ɗaukaka ne. In Allah ta'ala ya ce in kai kaza zan azabtar da kai, in ka je lahira sai Allah ya fasa, sai ya maka rahama, ya gafarta maka, kaga wannan abun yabo ne. Amma in kai kaza zan saka aljanna, ka je lahira Allah ya fasa bai saka aljanna ba, wannan abun me, abun kushewa ne. Allah ta'ala ba siffantuwa da naqas subhanahu. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da fahimta.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.